Wallahi tallahi ina faɗa muku, wannan malaman na sufaye suna ribatar ku muridai da kuke son Allah da gaske, kuke son manzon Allah da gaske, amma su sun san su ba da gaske suke ba. Amma sun baza tarko na san Allah da san manzon Allah dan ku ci gaba da girmama su da dangin gidansu. A abu ne wanda take a sarari, kowa ya san yadda garin da ya taso. Ka faɗa mun wani malami wanda ya naɗa wani wanda yake ba ɗansa ba. Kana tare da shehi tun kana yaro ƙarami, ka yi ta masa hidima. Yi yau aure a gaban ka, ko ne yan ɗaukan amarya ko yan wa amarya wanke wanke. Ta haifi yaron a gaban ka, ka rinka ɗaukan shi yana maka tumbuɗi, yana maka fitsari, yana maka kashi. A ranar da duk wannan yaron ya girma ya yi wayo, in fa za ka ga yadda shi sai ka cire takalmi ko baka isa ka yi hannu da shi ba. Kuma kai da kada da ya kake kwankwadar ilimin a wajen mahaifinsa, yanzu baka cancanta baka gaji mahaifinsa, sai shi wannan dan shehin da ya tashi baya karatu shine zai gaji mahaifin, kai kuma ka zanto mabiyi. Ma'ana kai za ka rayu ne tsawon rayuwarka gaba ɗaya a muridi, tun da ka fara muridanci har ka mutu kana muridi, ba ranar da za ka ci gaba ka zama shehi. Su kuma ana haihuwarsu ne suna shehuna ma. Dan Allah wannan adalci ne? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wane ne ya zama halifansa na farko? Ɗansa ne? Ɗan ƙaninsa ne? Ɗan wansa ne? Ɗan yasa ko ɗan ƙanwarsa? Da tsakanin Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq, wa ya fi kusanci da manzon Allah? Amma manzon Allah bai da Aliyu ba. Sahabbai ma ba su naɗa Aliyu ba. Sai suka fahimta a cikin maganganun manzon Allah ɗin Abubakar ya kamata ya zama halifa. Dan da kanshi annabi cikin hadisin Bukhari da wanda Jubair ibn Mut'im ya ruwaito, wata mace ta zo wajensa ya ba ta lokaci ki sada ki sake dawowa lokaci kaza. Sai ta ce idan na dawo baka nan, tana nufin idan na dawo ka mutu fa. Sai ce idan baki same ni baki je wurin Abubakar. Kuma ga kofofi da sahabbai suke da shi a cikin masallacin Annabi, duk wanda yake maƙwabtaka da masallaci sai ya burma ƙofa. A madadin ya fito daga gida ya shigo masallaci ta ƙofa, sai ya buɗe ƙofar daidai gidansa sai ya shigo masallaci. Sai manzo Allah ya ce suddu kullu khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakr. Dukkan wata ƙofa da ta shigo masallaci a toshe ta sai ta Abubakar a ƙyale ta. Suka ce wannan izina ne na shine zai zama halifa bayan manzon Allah, dan yana da bukatan kenan shiga da fita cikin masallaci, ya karɓi mutane ya yi musu wa'azi ko wani abu, ya kuma shiga gida ya sake fitowa. Dan haka aka ce a toshe ƙofar kowa tashi a barta a buɗe. Duk wani yana cikin Bukhari. To wanda ya ce ƙasar ya cika kuma ana yayyafi. A gaskiyar al'amari ya yan uwa, wato abin da nake so ku gane, ku rinka auna abu da hankalinku. Wallahi ni ina kyautata zato ga ɗaruruwa dubban masoya manzan Allah a cikin Kano, cikin mabiya maza da mata, tsofaffi da yara, wallahi suna son manzan Allah, amma an ba su abin ne a hungunci. To sai yanzu sai suka fara farkawa suna fahimta. To wanda ba sa so su fahimta sai suka ga bari a yi hayaniya a yi rububi don kar a fahimta, a tashi daga karatu. Haka ya zama jami'ar albarkawa kenan. To kaga da an tashi cikin hairani waye zai gane? Babu wanda zai gane. To amma idan aka natsu kai kai karatu, da haka yaƙin da za ku yi ku yaya za ku yi wannan bayan Allah su fahimta. Kar ku ɗauka wai aikin auren mu muke mu kaɗai. Duk wanda ya ji wani karatu na gari da duk wanda ya ji wani karatu da bayani wanda kowa zai iya fahimta, ya ɗauki wannan karatun ya yi recording ɗinsa, ko da kasir biyu ne kadai. Makwabtanka, danginka, ka bayar maza mata, baka san dubban da za su fahimta ba, ba za su iya zuwa nan ba. Kai ka saba zuwa, amma ba su kasa ɗin su ji, wallahi alkhairin da kasa ɗin yake ba gangani ba ne ba. To wannan shine ke damun su. Amma ina dalili? Haka kawai in tashi tun ina yaro nake muridi, har ne tsoho kai na furfura ina muridi, ni ba ranar da zan ci gaba in zama shehi. Wallahi akwai zalunci a ciki. Wannan ba shine tafarkin manzon Allah ba. Tafarkin manzon Allah duk wanda ya kwazo ya samu matsayi, wanda bai kwazo ba kuma dangantaka sa ba ta sa samu matsayi. Manzon Allah ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Ba yana cikin jerin hadisin 40 hadis ba?
Wanda wannan ya ƙara suka zama 50, Ibn waye gashi na Ibn Rajab al-Hanbali. Duk wanda dangantakarsa ta mayar da shi a aikin sa ya mayar da shi baya, dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. Amma su ba haka suke ba. Wani shehi da aka ɗauka a Kaduna aka kai, daga aka ɗauko daga Bauchi aka kai shi Kaduna don yayi maganin marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Da ya je Kaduna baya da masallaci, sai wani shehin ya ara masa masallacin sa ya rinka yin tafsiri dan ayi taron dangi kai marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To ba a ci nasara kan marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba. To shi kuma wannan shehin da ya karɓa a Kaduna sai zo ya fara tsufa, yanzu kuma ko zai tafi ko ba zai tafi ba, yana da rai ko ba da rai, a mutuwa za ta zo. Amma kun yi bayarwa mai masallacin kayansa, sai ya kirkiro wata tafiya cikin umara da gangan, sai ya kawo ɗansa ya sa ya gaje shi ya yi tafsirin. Mai masallacin fa yana nan da ransa bai mutu ba, an raba gadon masallacinsa, an naɗa wa masallacin halifa, shi yana da rai fa. Dan Allah wannan son zuciya ne ko ba son zuciya ba? Wato ku ji tsoron Allah, faɗin ku ba zai sai ku wuce hasken Allah ba. Kuma kar ku ɗauka cewa wai matsalar wata magana ce ta babban malamin Dr. Ahmad ko a'a waɗansu daga cikin almajiransa Ja'far ko waye ko waye da za duk za ku lissafa, ba shine matsalar ba fa. Matsalar ku in ba ku santa ba tana baya za ta zo nan gaba. Matsalar ku tana baya za ta zo nan gaba. Kan ko gani ba ku gangan jikin ba, wallahi kan ko gani gangan jikin na baya. Shi ne ba ku fahimta ba. Akwai matasa suna nan suna ta karatu. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu.